أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusa kuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya kuma Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ga title nasa shine kowane zindiki, kowane ɓatacce ya riga ya san wa'annan mutanen ba addinin musulunci ba ne a gabansu. Wannan haka yake. Kowane zindiki, kowane ɓatacce ya san 'yan ɗariƙa ba musulunci ne a gabansu ba, ba ta musulunci suke ba. Allahumma 'yan kaɗan daga cikinsu, wanda daman ƙa'ida ana gina ta ne alal aglabiya, alal aglabiya ake bina'i. Shi yasa in an samu wani fard daga cikin afrad ya fita, la yu'tabaru bihi. Amma 'yan ɗariƙa ba addinin musulunci ne a gabansu ba. Kuma dukkanin wanda zai biyo ni cikin wannan karatun, inda yana da hankali da nutsuwa, ya fuskanci Allah, zai gazgata ni cikin abin da nake faɗi. Wato 'yan ɗariƙa, za ka iya ka soki Allah, ka zagi Allah, ka ci mutuncin Allah, amma in dai baka cin mutuncin shehu, to haka kake kai da su, haka kake kai da su. Kwanaki wannan alamar ya bayyana, ya bayyana. Shehi Dahiru Bauchi yana cewa da ɗan izala gwara Kirista. Daga cikin dalilan da yake bayarwa shine shi Kirista bai san shehunsa ba, baya zagi. A lokacin ya manta kuma cewa Kiristan nan fa Allah yake zagi, amma saboda baya zagin shehu, bai san shehu ba, gwara ɗan izala, wato gwara shi da ɗan izala. Abu na ɗaya kenan. Sa'annan abu na biyu, ɗan ɗariƙa ka iya cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka iya ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ba ka taɓa shehu to kai nasa ne. Ka iya sukar addinin manzan Allah, ka iya sukan koyarwar manzan Allah, ka iya ƙaryata shi, in dai ba ka ƙaryata shehu shi naka ne. Wanda yanzu zan sa muku su bidiyoyi wanda su ne matashiyar karatuna, sannan daga ƙarshe na buɗe littafi kuma na karanta. Muna TikTok, muna TikTok, wanda a TikTok waɗanda suke zuwa gidajena, ni ba ɗan bida'ar da ya cika ya isa kuma ya zo gidana ya ce zai wani abu. Iya gudunka iya ladanka suke gani na. Kai wani zubin ma in ni na kutsa na shiga gidansu, ina tasa jahili a gaba sai su sauke ni su blocking ɗina. Amma ni ɗariƙa ba ta haifi ɗa da zai zo gidana kuma ya ƙwaci shehu ba, babu shi. Ban sani ba nan gaba, amma dai yanzu kam babu. To akwai wani Ɗan ƙur'aniyu wanda shi di ya ƙaryata manzan Allah, shi a wajensa manzan Allah baya magana, kurma ne shi. Shi a wajensa kwata-kwata manzan Allah baya magana. Haka ɗan ƙur'aniyu ya ɗauka, manzan Allah baya magana kwata-kwata. Don haka bai yadda da kowane zance na manzan Allah ba, bai yadda da shi ba shi. Kawai yanda ya ɗauki manzan Allah baya magana shi. To wannan ɗan ƙur'aniyu ɗin ya shiga gidan 'yan ɗariƙa, abin takaici, abin takaici, abin takaici. Wallahi ya shiga ya ci zarafin manzan Allah, ya ci mutuncin manzan Allah. Zan danna muku. Ya shiga cikin Bukhari ya jingina ɓatanci ga Annabi Muhammadu, ya ce kuma Imamul Bukhari ne ya yi wannan ɓatancin. 'Yan ɗariƙan nan suna ji suna gani, amma saboda ba Shehu ya jingina ɓatanci ba, manzan Allah ya jingina wa, ba abin da suka yi a kai. Kuma wai a wannan lokacin ma sa shi suka yi yake yi musu wa'azi a cikin gidan, kuma gidan ɗariƙa fa a TikTok. Duk wanda suke bibiya kuma sun san haka ne ya faru. Ya zo ya karanto hadisi yadda ya fito da surar abin cewa wata wai billahi kamar wata ce, wata mace wai aka so a yi lalata da ita, wai har take cewa a ji tsoron Allah, har take cewa wai a ji tsoron Allah. Wata mace ce aka so yanda zan tsaya dai in danna muku a gidan 'yan ɗariƙa, wallahi ya wannan abu. Amma da yake wa'annan mutanen maƙiya Allah ne, maƙiya manzan Allah ne, tunda ba Shehu ya ci mutunci ba, manzan Allah ne, suka yi shiru, suka yi shiru wallahi. Sai mu ne muka ringa neman sa, na ɗauko abin na zo na titsiye shi, za kuma ku ji yanda muka ɗarki, amma tsa'in danna muku shi ku ji. Wannan bayanin da ran sa muku ku ji a gidan 'yan ɗariƙa yake yin sa, a gidan 'yan ɗariƙa wallahi.
Hadisi da nake karanta yau kwana uku cikin Sahihul Bukhari, hadisi na dubu hadisi da nake karanta yau kwana uku cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5976, annabi ya taho da sahabbai ya ce su jira shi. Bayan sun jira shi ya zo wajen wata mata, ya ɗauki hannunsa annabi ya ɗora akan kafaɗarta. Matar ta zumbura ta tashi ta ce da annabi, ka ji tsoron Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Har matar take cewa, annabi ya ce to ke bani kanki, ta ce kamar ni kasaitacciya zan baka kaina, Allah ya mun tsari da kai.
To kuma kamar yadda kuka gani haka ya zo ya karanta a gidan 'yan ɗariƙa, haka yadda kuka ji haka ya ce a cikin Sahihul Bukhari, haka yadda kuka ji haka haka ya karantu. Wanda waɗanda suke bibiyan TikTok, wannan jahilin na tarfa shi, na tsare shi, na ce kafin mu zo dirasar hadisin akwai waɗansu kalmomi waɗanda zan tusa shi a gaba sai ya fito min da su cikin hadisin. Na ce kalma ɗaya ka ce ita wannan mata ta ce wai ittaqillaha, wai ta ce wai da manzan Allah wai ka ji tsoron Allah. Sai na ce to da Allah buɗe hadisin ka nuna min kalmar ittaqillaha. Ya kasa nunawa, babu ita, shi ya sa a cikin aljiwunsa kamar yadda Abdul Jabbar yake yi. Shi ya ƙirƙiro ta ya sa ta saboda hadisin ya ƙara fito da wani muni na aibata manzan Allah a ciki. Ya ce ta ce ittaqillah, na ce nuna min kalmar ittaqillah, da yake wawa ne, Jahili ne da kiki, sai ce wai ai kalmar ittaqillaha ai akwai ta ma a cikin Alqur'ani. Nace Qur'ani ka karanto kace ittaqillaha, matar ta ce ittaqillaha, wanda babu wannan kalma. Sannan nace abu na biyu, ka ce manzon Allah ya ɗora hannunsa a kanta. Muka ce masa duk da cewa ɗora hannun nan ba aibu ba ne, don za mu tabbatar da shi in mutum ya aure yana daga cikin sunna ya ɗora hannu akan matarsa ya yi mata addu'a. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Amma duk da aka nace don mu nuna kai jahili ne kai, ina ne aka ce manzon Allah ya ɗora hannu a kanta, wai ya dafa wai kafaɗarta sai ta yi zumbur wai ta tashi? Na ce ka nuna wajen nan ma. Wanda kuma haka ya ce an dafa kafaɗarta wai ta yi zumbur ta tashi. Bayan kalmar ittaqillah shi ya ƙirƙiro ta a gidan 'yan ɗariƙa yake faɗin wannan abu. Tsaya kuma ku
Ka ji tsoron Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Har matar take cewa annabi ya ce
kaji babu wannan kalmar, shi ya sa ta a cikin aljiwunsa. Sannan abu na biyu, tsaya ku ji kuma.
to ki bani kanki, tace kamar ni kasaitacciya zan baka kaina, Allah ya mun tsari da kai. A ce wai annabin ta zumbur ta tashi tace da annabi ya dora akan kafadarta matar.
Kaga sannan a cikin hadisin babu ambaton wani kafaɗa, shi ya ƙara wa'insu kalmomi. Na ce kalmar da take ciki shine fa'ahawa biyadihi. Ce in kai da ƙiƙi ne baka san fa'ahawa ba, shine fa'ashara wa auma'a. Fa'ahawa biyadihi yad'u yadahu alaiha. Wata ruwaya ta ce famadda yadahu, amma kace ya ɗora hannu. Na ce nuna wajen nan ma ya can ya can ya can ba wajen. Sai na ce kalmar ta yi zumbur ta tashi, shi ma nuna babu. Sannan sai ne masa tambaya na ce da Allah wannan matar shin matan manzan Allah ce ko ba matan manzan Allah ba ce? Nan ma ya rikide. Na ce wannan matan matan manzan Allah ce ko ba matan manzan Allah ba ce? Ya rikide, ya zama wawa, ya zama mahaukaci. Yayi can, ya ce a'a ba na amsa, matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Wai ya ce wai sai dai ya karanto hadisin. Ai na ce to yanda kuka zama jahilai kenan. Ba haka ake yaƙan musulunci ba. In kana so ka yaƙi musulunci sai ka je ka yi karatun musulunci. Na ce baka zuwa babi kawai wai ka ɗauko hadisi guda ɗaya a cikin babin ka ce wai za ka tabbatar da wani abu kuma. Sai ka yi jam'u a hadisul bab, sai ka tattaro hadisan babin. Na ce wannan matar shin matan manzan Allah ce ko ba matan manzan Allah ba ce? Wannan amsa ita ma babu. Shi a yanda ya ɗauko wata baiwar Allah ce aka je za a yi lalata da ita, sai ma ta ringa a ji tsoron Allah. Eh, abin da yanda ya fito da surar abin kenan. Shi yasa har yau gudu yake, bai isa ya zo gidana ba, gudu yake yi. Duk kuma inda ya san zan je baya zuwa, gudu yake, saboda har yau ba a ƙarasa ba, har yau ba a ƙarasa ba. Wanda tambayar da muka tsaya shine shin wannan matan manzan Allah ce ko ba matan manzan Allah ba ce? Ya ba da amsar eh matarsa ce, a'a ba matarsa ba ce, ya kasa ba da amsa. Wai sai dai ya karanto hadisin nan guda ɗaya. Na ce to ai ka nuna kai jahili ne kai. Wanda Imamul Bukhari wannan hadisin Asma ce, Asma'u bintun Nu'man, wacce tana daga cikin matan manzan Allah, matar da Aisha ko Hafsa Allah ya ƙara yadda da su, ɗaya daga ciki ta ce i mata lalle, ɗaya ta ce ni zan tsefe mata kai. Sai ɗaya daga cikinsu take gaya wannan mata innan nabiyya Sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu min almar'ati idza dakhalat alaihi an taqula a'udhu billahi minka. Haka kuma ruwayar cikin at-tabaqatul kubra. Haka falamma dakhala alaiha wa aghlaqa al-baba wa arkha sitra faqalat a'udhu billahi. Haka dai. Wanda Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin ne a cikin babu man tallaqa wa hal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bit-talaqi. Babu man tallaqa, babu wanda yayi saki. Nace in kai ba dabba ba, ba da kiki ba, ba wawa ba, ka taba jin an yi saki ba mata ba? Nace ka taba jin an yi saki ba mata ba? Babu man tallaka. Sa'annan ya ƙara cewa a cikin unwanin babin, wahal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bit-talaqi. Shin mutum kan iya fuskantar matarsa da saki? Imra'atahu a cikin babin, kuma hadisi na farko ɗaya a cikin babin na farko shine matanin abu wannan ɗin. Ayyu azwajin nabi sallama ista'azat minhu, ayyu azwajin nabiyyi sallallahu ista'azat minhu. Sannan hadisi kuma na uku, wannan hadisin da wannan daƙiƙin jahili ɗan ƙur'ani yake karantowa, hadisi ne na biyu a cikin babu. Na ɗaya, ayyu azwajin nabi sallama ista'azat minhu, ɗaya kenan. Kuma cikin babu man tallaka wa hal yuwajihu rajulu mar'atahu bitalaqi. Sannan hadisi na uku cikin babun kuma, tazawwaja rasulullah sallallahu alaihi asma bintan nu'man. Kaga wannan kenan. Tazawwaja rasulullahi aka ce asma bintan nu'man. Haka kuma a can ayyu azwajin nabi sallama ista'azat minhu. Kuma a cikin babu man tallaka wa hal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bi talaqi, di ya tsallake wannan da yake da kiki ne, so yake sai ya zagi manzon Allah. Shi yasa na tambaye shi nace shin matan manzon Allah ce ko ba matarsa ba? Har yanzu ba wannan amsar, daga ƙarshe hayaniya ya gudu. To abin da yasa na kawo muku wannan, duk wannan abin da yayi ne a gidan yan ɗariƙa, kuma yanzu a TikTok haka suke da yan ɗariƙa. Wannan zindiƙin duk inda gidan 'yan ɗariƙa yake haka zaka gansu. Haka da wannan zindiƙin da ya jingina ɓatanci ga manzon Allah, duk inda 'yan ɗariƙa suke haka suke da shi a TikTok. Haka amanna suke a gidansu tare kai har wa'azi yake musu a gidan. Har wa'azi yake a gidan wannan zindiƙin da kuka gani. Me yasa na kawo muku wannan? Wallahi da cewa yayi gashi ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani yayi lalata da wata mace, wallahi ba za su bashi ya karanta ba a gidan, wallahi. Saboda me? Suna ganin Shehu Tijjanin da kima da matsayi. Wallahi da a gidan ya ce Shehu Tijjani gashi wani littafi an ce ya je zai yi lalata da wata mace, wallahi ba za su bashi ya karanta ba, wallahi. Amma da yake manzan Allah ne, suka yi shiru, suka yi shiru. Ya jingina ɓatanci ga manzan Allah, ya nuna ai wata mamata ce, ya ƙara wa'insu kalmomi cikin hadisin, ya nuna ai wata mata ce ma aka yi haka ma da ita, hamma tana cewa a ji tsoron Allah. Ga duk mai hankali wannan abin da zai baka wannan surar wannan abin, yan ɗariƙa ba ta manzan Allah suke ba, ba ta addininsa suke ba, ta shewuninsu suke. Wallahi wannan shine magana gaskiya. In ma sun yaudare ka to ka farka. Ni dai wannan zindiƙin ka zo kai wa manzan Allah wannan ɓatancin, ai mun yanke alaƙa ni da kai.
Wallahi da shehu yawa wannan ɓatancin, wallahi da sun yanke alaka da shi, wallahi haka suke. Amma da yake manzan Allah ya yawa, ba shehu yawa ba, manzan Allah yawa. To bayan wannan, tsaya in ƙara danna ma wannan dai, wannan jahilin zindiƙin, tsaya in ƙara danna ma ka ji abin da yake faɗi akan salatul ibrahimiyya. Tsaya in ƙara danna ma shi ka ji abin da yake faɗi akan salatul ibrahimiyya, shi dai wannan zindiƙin da ka ji. Kuma har yanzu neman sa nake, guduwa yake kwata-kwata, baya duk inda ya ganni baya iya ya tsaya. To tsaya ku gani, wannan wanda ya wannan bayanin shine kuma wannan zindiƙin, tsaya ku ji shi.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da muke so mu magana akai shine kamar yadda muka ɗau alƙawari muka ce duk sanda muka samu lokaci za mu rinka yin magana akan abubuwan da muka yi magana akan su da suka gabata. Daga ciki akwai lokacin da muka yi magana akan matsayin salatin Ibrahimiyya da salatin Fati, wanda muka taɓa shi sama sama, muka ce Allah ya samu lokaci za mu yi magana akai insha Allah. To abin da muke so mu yi wa mutane albishir cewa duk mutumin da yake salatul Ibrahimiyya kuma ya yarda da shi kuma ya ci gaba da yin sa har ya mutu, to wallahi tallahi wuta zai tafi sai da in ya tuba. Wallahi duk wanda ke salatul Ibrahimiyya ya ci gaba da yi bai tuba ba, to wallahi wuta zai. Allah ta kowace irin muka yi magana akan su da suka gabata. Daga ciki akwai lokacin da muka yi magana akan matsayin salatin Ibrahimiyya da salatin Fati, wanda muka taɓa shi sama sama, muka ce Allah ya samu lokaci za mu yi magana a kai insha Allah. To abin da muke so mu yi wa mutane albishir cewa duk mutumin da yake salatul Ibrahimiyya kuma ya yarda da shi kuma ya ci gaba da yin sa har ya mutu, to wallahi tallahi wuta zai tafi sai da in ya tuba. Wallahi duk wanda ke salatul Ibrahimiyya ya ci gaba da yi bai tuba ba, to wallahi wuta zai tafi. Domin shi salatul Ibrahimiyya ya saba wa Allah ta kowace irin fuska, ba ta fuskar da bai saba wa Allah ba. Na farko, shi salatul Ibrahimiyya wanda suke magana a kai suka ce lokacin da Allah ya saukar da ayar inna Allah wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai suka ce annabi ya yi tsawon wani lokaci kafin ya magana har aka yi masa wahayi, sannan sai ya karanta musu salatul Ibrahimiyya. Wannan duka ƙarya ce, kuma ƙaryan ma ba za ta samu shiga ba, domin ayar da suka karanto to shi salatin ya saba wa ita aya. Na farko, a salatin Allah ya kawo umarni da cewa Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. To wa'inda suka yi imani duka kowa a duniya inda ya shiga cikin musulmi amanu, to yana cikin doka da umarnin Allah da sai yi wa annabi salati. To sai aka ce salatin Ibrahimiyya, sai muka ga a cikin salatin da aka ce Allahumma salli ala Muhammad, sai muka ga wa ala alihi. A cikin salatin sai muka ga alayen annabi a cikin salatin, matansa da 'ya'yansa duka da kowa cikin salatin. Sai aka tsallaka aka ɗauko Annabi Ibrahim, sai shi ma aka sa shi, amma saboda tsaurin rai da taurin wannan bai karɓi wancan ba. Magana ta biyu kenan. Na haka yan izala ba ku da salati, ku nemo salati, wallahi ba ku da salati. Abin da zai fito muku da fili cikin wannan maganar salati, akwai ayar da Allah yake cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuz min amwalihim sadaqatan tudayyiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Allah ce ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu. Karɓar da kai sadakatan sadaka shine zakka da suka ba da, to zai tsarkake su ya zamto sun tsarkaka daga dauɗa na dukiyoyinsu. Sai Allah ce to ga doka annabi, Wasalli alaihim, ka yi musu salati. To shine tambayar da muke muku, ku zo ku gaya mana. Kun ce annabi bai da salati sai na Ibrahimiya. To a nan ma salatin Ibrahimiya annabi ya musu,
Kaji daƙiƙi, kaji daƙiƙi.
ko kuma annabi bai bi dokar Allah ya yi musu salati ba?
Kalma as-salatu ɗin ma bai sani ba, daƙiƙi.
In annabi ya bi doka, kun yadda annabi ya aika da dokar da Allah ya bashi, ya bi umarnin da Allah ya bashi, to dole ya musu salati.
Kaji daƙiƙi, kaji daƙiƙi, kaji daƙiƙi.
To kuma dole ya zamto salatul Ibrahimiyya ne.
Kalmar ma as-salatu ɗin ma bai ma santa ba.
To dole ku kawo mana ko a hadisi cewa wannan salatin da ya musu salatul Ibrahimiyya ne, domin doka ne, domin kun ce annabi bai da wani salati sai salatul Ibrahimiyya. To don haka dole zai zamto ya musu salatul Ibrahimiyya ne a wajen.
Kaji daƙiƙi, kaji daƙiƙi,
In kuma ba salatul Ibrahimiyya bane, to kuna cewa annabi bai bi dokar ba, to dole biyun ɗaya ne, ko salatul Ibrahimiyya ya a gurin ko kuma bai bi dokar a gun ba.
kaji daƙiƙi. Wa salli alaihim shine yi musu salati.
To dole ku nemo salatin da annabi ya a wajen.
Kalma as-salatu ɗin ma daƙiƙi bai ma santa ba.
Amma wallahi in ba ku nemo ba, to wallahi ƙarya kuke wa Allah, ƙarya kuke wa annabi. Salatul Ibrahimiyya cike yake da kuskure ko ta wanne ɓangare, ko ta gaba ko ta baya ko ta sama ko ta ƙasa, ko ta ina yana da kuskure. Da haka kwara ma ku yi salatul fati din, ni a guri na ma ya fi muku. Domin shi salatul fati sai ya ce doka ya biya yi, ka gane, kamar da aka umarci shi. Amma wannan salatin na Ibrahimiya, to salatin duka bai inganta ba, kuma duka ƙarya aka yi wa annabi Muhammad sallallahu.
Wato abin da yasa kuka ji yana wannan, wato saboda majaye da 'yan ɗariƙa, majaye da 'yan ɗariƙa. To sai ɗayan kuma zan sa muku wannan yanzu. In kana TikTok, duk inda ka je zaka ga ringa kallon sa tare da 'yan ɗariƙa. Kaga sai yake sukan manzan Allah, sai yake yaban shehu, sai yake sukan manzan Allah, sai yake yaban shehu. To su 'yan ɗariƙa daman matsalar su shine shehu. Inda a ce yanzu Shehu Tijjani ke kaiwa wannan harin, da ba za su zamanto suna da alaka da shi ba, saboda a wajensu Shehu Tijjanin ya fi manzan Allah. Wallahi inda a wajensu Shehu Ibrahim yake kaiwa wannan harin, wallahi ba su yi mu'amala da shi ba, saboda shi Shehu Ibrahim din ya fi manzan Allah a wajensu. Amma kaga da yake manzan Allah yake kaiwa hari, har yanzu in kana yawo a TikTok haka tau amani suke da shi wannan zindikin da 'yan ɗariƙa. Duk inda gidan 'yan ɗariƙa yake zaka gan shi, wani shehu ne, har dama suke bashi su sa shi a tsakiya yayi wa'azi, har dama suke bashi. Wallahi ba ƙarya nake musu ba. Hatta wancan da kuka ji na danna yayi ɓatanci ga manzon Allah, wallahi a gidan 'yan ɗariƙa yayi. Haka suke da 'yan ɗariƙa. Shi yasa shi ɗan ɗariƙa ba batun musulunci ne a gabansa ba, batun shehunan nan ne. Ka iya zagin Allah, ka iya zagin manzon Allah, in dai baka zagi shehu ba to ba ka da matsala da shi. Shi kawai matsalarsa shine ka taɓa shehu. Kuma suna cewa muna zagin shehu, mu fa ba mu zagi wani shehu ba fa, ba ma zagin wani shehu. Mu kawai in shehu ya faɗi ne za mu ce ba haka ba ne. Inda kuma shehu ya haife ku ‘ya'ya ne ko a wajen shehu, za ku zo ku ce haka ne, sai ku zo da dalilai. To duk ba haka suke ba, sai su fake ana zagin shehu. Shi yasa kaga wannan, wallahi da Shehu Ibrahim ke kai wannan harin, wallahi da tun sun yi baran-baran da shi, saboda Shehu Ibrahim din ya fi manzan Allah a wajensu. Ɓatancin can na ɗazu da ya jingina wa ma'aiki, ya ce Imamul Bukhari, wallahi da cikin Jawahirul Ma'ani ya karanto ya ce gashi Shehu Tijjani zai ya je ya yi lalata da wata ta ce ya ji tsoron Allah, wallahi sai sun zazzage shi, sun yi baran-baran da shi. Amma kaga da yake manzan Allah yake wa su, kuma ba manzan Allah ne a gabansu ba, musulunci yake rusawa, su kuma ba musulunci ne a gabansu ba, har yanzu suna tare. Ko yau ka shiga TikTok gidan 'yan ɗariƙa, gidan wa'annan jahilan, zaka gan shi. Baya zuwa gidajen ahli sunna saboda ni ya san ina neman sa. Su kuma can gidan jahilan can, na bi ta shawarar ɗalibai ne da masoya, suka ce tunda Mala Alkanawi so kake a tattauna tattaunawa ta ilimi a fahimci juna, wayannan mutanen kuma duk sanda ka shiga gidansu sai ka kowa ya zama mahaukaci, wancan ya sa baki, wancan ya tsoma baki, wancan ya magana, wancan ya zage ka, wancan ya aiba, duk haka suke. Ina shiga gidan suke zama mahaukata. Sai ɗalibai suka Roƙe na arziki. Ka ce tun da dai kowa ya gani, duniya ta shaida, suna tsoro su zo gidanka, kai kuma kana zuwa gidansu ba sa tsayawa a yi magana ta karatu, to la ka daina zuwa. To kuma kada kai ka ɗauka kafi kowa wayo, jama'a suna binka, jama'a suna sauraron ka, jama'a suna kallon ka da kima, ka ce kai ba za ka ɗau shawararsu ba. To shi yasa duk inda ya san zani baya zuwa, dan har yanzu ba a gama tattaunawar ba. Na yi masa tambayoyi da kalmomin da ya kirkiro ya sa a hadisin bai nuna ba. Tambaya ta ƙarshe da ne masa ya zama wawa ya sauka ya gudu, shine shin wannan matan manzan Allah ce ko ba matarsa ba? Wanda bai ba da wannan amsa ba, kuma duk inda na gan shi za mu ɗora. To wato sai ya fahimci shi ma 'yan ɗariƙa ba musulunci ne a gabansu ba, ba manzan Allah ne a gabansu ba. Kaga sai ya laɓe yana yaban salatinsu, yana sukan na Annabi Muhammadu, yana yaban shewunansu, yana sukan manzan Allah. Amma da yake su ɗin shewunan ne a gabansu ba manzan Allah ba, kaga ba su damu ba, har yanzu suna tare, har yanzu suna tare wannan zindiƙin, suna tare da 'yan ɗariƙa har yanzu. To ba wannan ma, tsaya ma mu je ɗan wani abu da Allah. Bayan wannan tsaya ku ga wani ɗan shi'a shi ma inda yake sukan salatul Ibrahimiyya, yake yaban salatul fati, saboda me? Ya daɗaɗa wa 'yan ɗariƙa, su ma sun gano cewa fa 'yan ɗariƙan nan fa ba batun manzon Allah ne a gabansu ba, fa batun shehunai ne. To tsaya in danna muku wani ɗan shi'a daga Ghana yana sukan salatul Ibrahimiyya, yana sukan salatul fati. Wato kowane zindiki ma ya gano ku ba musulunci ne a tattare da ku ba, ba kuma shi kuke batu ba, ba shi kuke karewa ba, shehunanku kuke karewa, shehunanku ne a gabanku. Har zindiƙai ma sun gane haka. Tsaya kuma in danna in nuna muku nan ku ji shi. Wallahi gashi.
Yoruba ke ce salati Ibrahimiyya wai shi ne salati wani asali na masu Allah. Karya ne, riwaya ne daban-daban na sahabai. Amma sahabi wanda yake ya fi dacewa, maganar shi ya fi dacewa da manzon Allah, shi ne Imam Ali, shi ya kawo salatul fati. Kuma salatul fati ya da abin da ke cikin Qur'ani duka. Salatul fati Qur'ani da sallah, abin da ke cikin duka Qur'ani ba sabon magana ciki. Wace atuwal min zalik. Amma kun ga salatul Ibrahimiyya abu ne wanda yake kamar ne kuka saba gaya muku, ai ma ne karya ne. Domin Qur'ani bai yi ma Annabi Ibrahim salati ba. Muna challenge kowane malami wanda zai zo ya challenge da mu debate, ya gwada mana shi Qur'ani inda an ga ce Allah ya yi ma Annabi Ibrahim salati, babu. To kace kuma kamar yadda Allah ya yi salati, Allah kuma magana sa shine mai Qur'ani, kuma cikin Qur'ani kuma bai yi ma Annabi Ibrahim salati ba, to ina ka fito da wannan salati? Mun fahimta? To bi salatul fati shine salati wanda yake na biyan buƙata. Duk wanda kaga ina salatul fati, to Allah na biya mai bukatarsa. Saboda salatul fati ka kuma wasa da shi. Salatul fati shine salatin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya dace da Qur'ani ya kuma dace da hadisi. Amma kun ga salatin Ibrahim shi ya dace ne da hadisai na wasu sahabai wanda ba mu san su ba. Aka kira maka sahabi ba baka san shi ba. Mun fahimta? Amma wanda ya dace da Qur'ani shi da salati na nawa? Salatul fati, wanda yake yana cikin hadisi, yana kuma cikin mai, yana cikin ya dace da Qur'ani. Kuma in ka faɗi ta za a ce maka ma Qur'ani karya ko kai ma manzo Allah karya. Amma salati Ibrahima muna musu ne, muna musu me yake da suna mujamala ji balarabe, muna yi musu kara ne, mu ce da shi ke na salati Ibrahim Allah wasallam ba kara muke musu. Amma da musu fito na fito, da musu fito na fito, da mu caccaka shi salati Ibrahim ba su shi ko ba su shi ko. Saboda shi da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da albarkacin salati.
Shikenan ma. To kaga shi ma kaga abin da yake yi, wato Su karan kansu sun gano ba addinin ne a gaban ku ba, wa'annan shehunan ne. Su karan kansu sun gane haka. Shi yasa sai kaga suna zuwa suna rusa musulunci, suna yaban shehunanku da salatul fati. Wato su karan kansu sun gano don su samu damar shigakku, don su samu damar shiga cikinku. Shi yasa a aina ce kowane zindiki ya gano ba musulunci ne a gaban ku ba, 'yan ɗariƙa ba, duk sun gano fa. Shi yasa in suka tashi sai su sai su yabi salatin ku. Idan suka tashi sai su ta sukan na manzan Allah, saboda sun san in sun soki na manzan Allah ɗin ba za ku ji zafi ba, ba za ku ji takaici ba. Ai sun san nakun nan shi ya dame ku, sun san nakun nan shi ya dame ku, shine in an soka kuke jin zafi, to su kuma ba sa so ku ji zafi. Shi yasa sai ba su taba muku naku ba, sai suka ringa taba na manzan Allah. Wato su ma zindiƙan nan sun gano cewa ba addinin musulunci ne a gaban ku ba. Wannan shine kawai. Allah, wannan shine. Kuma yanda muke gode wa Allah ahli sunna mu shine. Da wuya kaga wani mabarnaci, wani zindiki, wai kaga wai ya zo mi maja da shi yana haɗa kai da mu, sai dai kaga yana yaƙan mu. Yanda muka ji daɗin abin kenan, kullum muke ƙara tabbatarwa akan gaskiya ahli sunna muke. Duk wani zindiki ɗariƙa, duk wani maɓarnaci ɗariƙa, duk wani wawa ɗariƙa, duk wani jahili ɗariƙa, to wannan ke ƙara fitowa cewa matattarar sharri nan ne ɗariƙar kenan. Nan ake zuwa aje a tattare, kowane zindiki nan yake fakewa. Yasa wallahi wannan abin kamar yadda nake faɗi cewa zahira ce wacce duk mai hankali zai gane cewa su ma wa'annan zindiƙan sun gano fa 'yan ɗariƙa ba ta musulunci suke ba, ta wa'annan shehunan suke yi, ta kuma wa'annan abubuwan nasu suke karewa. Shine baka isa ka soka ba, sa zage ka su ci mutuncin ka su ma wannan, amma in dai zaka zagi na manzon Allah ka yabi nasu, a zaka zauna da su lafiya. Haka kuma kuke. Akwai amsoshi da ya kamata in bawa shi wannan shugaban shi'ar na Ghana. Wallahi sai kaga mutum yayi furfura ma sai kaga tantirin jahili ne. Wallahi sai abin yana ɗaure ma kai, sai ka rasa to wannan ina ya je ya ƙarar da rayuwarsa ne. Eh, kuma aka wai malami ne fa, sai ka rasa ina ya je ya ƙarar da rayuwarsa ne. Kaga yanzu in ka duba wannan zindikin da na fara sawa na farko, wai wasalli alaihim, wai wani salati manzan Allah yayi, wai salatul Ibrahimiyya. Wato asalin kalma as-salatu ma da yake da kiki ne, bai ma san ma ma'anarta ba ita, bai san ma'anarta a lugha ba. Wasalli alaihim, wai wani irin salati annabi yayi? Sai kaga mutum kaman mutum amma dabba ne. Wai wani salati yayi? Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, wai wani salati akai? Wato bai ma san ma'anar as-salatu a lugha ba, bai sani ba. Allah ya sa mu dace. Sannan duk gaba ɗayansu in kuka duba, wai sai suka ce ai shi salatul fati wai ba a yi wa Allah ƙarya ba ciki. Eh, wai ba a yi wa Allah ƙarya ba. Shi kuma wancan shugaban 'yan shi'an ya ce wai asalinsa, a'a, wai ya ce wai salatul fati wai na Sayyidina Ali ne. Kana dattijo, kana dattijo, wai salatul fati wai na Sayyidina Ali ne. To duk cikin littattafan ɗariƙa ba inda aka rubuta aka ce salatul fati na Sayyidina Ali ne. Wayannan 'yan dabaru ne na su Sheikh Sharif Saleh. Duk cikin littattafan ɗariƙa ba inda aka ce salatul fati na Sayyidina Ali ne, ƙarya ne. Ina yi ma kuma tahaddi baba dattijo, in kai ba za ka iya fitowa ba, da Allah ka turo 'yan shi'a na Ghana su zo su bani amsa, su zo min da littafin ɗariƙa wanda aka rubuta aka ce salatul fati na Sayyidina Ali ne. Bakka da shi, sai dai ka ɗige baba, sai dai ka ɗige, bakka da shi. Shi yasa wato ku jahilai ne a abun kuma kuna sa baki. Su kuma da yake In dai ba su ka taɓa ba, jin daɗi suke ko ta wata hanya ka ba su kariya. Da haka da kake cewa ai wancan an wa Allah ƙarya a cikin salatul Ibrahimiyya ko shi salatul fati, wai har cewa wai ai sahabban ma ai ba su san su ba su. Eh, ba su san sahabban ba. Wannan kuma na Sayyidina Ali ne shi salatul fati. To a wani littafi ne na ɗariƙa shi Shehu Tijjani shi ya ce ma shi salatul fati na Sayyidina Ali ne? A wani waje aka rubuta haka? Tsaya in nuna ma asalinsa daga ina aka samu salatul fati ɗin. Gwara kai shi akka, in shi akka za a yi yawwa za ka yi, amma in ka zo nan wallahi jahiltar da kai zan yi ni. Kakka ganka da gemu, in kai jahilci zan ce ka yi jahilci. Ba inda aka ce salatul fati wani Sayyidina Ali ne, ƙarya kake, ƙarya kake, ba inda aka faɗa haka cewa wai salatul fati wani Sayyidina Ali ne. Amma tsaya Shehu Tijjani shi yayi bayanin ta ina aka samu salatul fati. Gashi ga Jawahirul Ma'ani, gashi tsaya mu ji inda aka samo shi salatul fati din. Tsaya mu ga inda aka samo shi. Za ka ji inda aka samo salatul fati din. Shine aka yi wa Allah ƙarya ma, shine aka yi wa Allah ƙarya. Amma saboda kare ɗariƙa kake yi, ka iya cin mutuncin Allah, ka iya zagin Allah. Eh, tunda dai kare ɗariƙa kake yi, ka gane ba addini ne a gabansu ba ko? Ka gane ba addini ne a gabansu ba, ba musulunci ne a gabansu ba, kai ma ka gane haka, ka laɓe da su, kana kaiwa hadisan manzan Allah hari. To wannan Jawahirul Ma'ani ne. Gashi in ka duba cikin juz'i na 1 kaga shafi na 58, shafi na 58. To tsaya ka ji inda aka samu shi salatul fati din. Yace sun maƙala Shehu radiyallahu anhu, sannan Shehu Tijjani ya ce, inji Sheikh Aliyu Harazim ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bani labari annaha cewa ita lam takun min ta'alifil Bakari, bata kasance daga wallafawa Bakari ba. Ai salatul fatihi lima ughliqa ila akhirih. Walakinahu, sai dai cewa shi Bakari kenan, tawajjaha ila Allah, ya fuskanci Allah ne muddatan tawilatan, lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ya bashi kyautar wani salati da zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fiya sawabu jami'i salawata, a cikin wannan salatin da Allah zai bashi akwai ladaddaki na kowane salati, wa sirru jami'i salawata, akwai sirrika na kowane salati, wa tsala talabuhu muddatan, neman sa yayi tsawo wani lokaci, thumma ajaba da'awatahu, sannan aka amsa addu'arsa, Allah ya amsa addu'arsa, fa atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa bi hadhihi salati, da wannan salatin, maktubatan, an rubuta ta a rubuce, fi sa'ifatin minan nuri, cikin takarda ta haske. Kai ka ce wai na sayyidina, wato Shehu Tijjani ne ya ƙarya ko kai baba? Da Allah ku zo ku tantance mana waye ƙarya. Kai ka ce salatul fati na Sayyidina Ali ne da geminka, shugaban yan shi'a ai na gane. Da Allah waye ƙarya, zo ka ba mu labari. Shehu Tijjani ne ya ƙarya ko kai? Shi ya ce bata kasance daga wallafawar Bakari ba fa, kuma ya faɗi yanda aka yi same ta, ya fuskanci Allah ne lokaci mai tsawo ya bashi kyautar salati, wanda a cikin wannan salatin akwai ladaddaki na kowane salati, akwai sirri na kowane salati. Yayi lokaci mai tsawo yana neman wannan salatin Allah ya bashi, sannan Allah ya amsa addu'a sa, fa atawul malaku, mala'ika ya zo, ko Sayyidina Ali ne mala'ika? Sai shi Sayyidina Ali ne mala'ika, baba dattijo dan shi'a. Fa atawul malaku, sai mala'ika ya zo, bi hadhihi salati, da wannan salatin, maktubatan, abar rubutawa, fi sa'ifatin minan nuri, cikin takarda ta haske. Kai ka ce wai ta Sayyidina Ali ce. Baba dan shi'a na Ghana, kai ƙarya ko Shehu Tijjani? Zo ka ba mu amsa, ko ka ɗauko littafi ka nuna mana inda aka rubuta aka ce ta Sayyidina Ali ce. Da Allah ɗauko littafin Shehu Tijjani, Ai shi ya ƙara faɗaɗa muku, ya ƙara ɗora ku akan salatul fati ɗin, ya ce wai manzon Allah ya ce ya koma zuwa gare ta. Ya ce ya koma kan salatul fati, shi ya gaya muku falalatta ai. To ku ɗauko ku nuna mana inda Shehu Tijjani ya ce ai ta Sayyidina Ali ce salatul fati. Ku ɗauko ku nuna mana wajen, mu mun nuna muku. In kuma Shehu Tijjani tufka yake da warwara, ku fito ku yi mana bayani. Da 'yan ɗariƙar da 'yan shi'a duk na haɗe ku, ku zo ku nuna mana inda Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta Sayyidina Ali ce. Shi ya ce mala'ika ne ya zo da ita cikin takarda haske. Kai a wani wajen ma ya ce babu wanda ya wallafa ta, Allah ne. Ko Sayyidina Ali shine Allah. Daman 'yan shi'a ku ne kuka fara cewa Sayyidina Ali Allah ne. Oke, ta nan kuka bullo kenan. A to na gane ainihin ka baba kenan. Eh baba, na gane ainihin ka, wato Shehu Tijjani Allah kake nufi ko Shehu Tijjani Halifa, Shehu Tijjani Qutubi kake nufi, wato wanda yake siffantuwa da siffar Allah ko? Eh to na gane baba inda ai ka dosa. Eh ai na gane kuma yanzu. Oke, a hakika ai kake yin magana ko? To dan ka ƙara gani cewa salatul fati ba wai ta Sayyidina Ali bace ba fa. Baba, ba inda Shehu Tijjani ya faɗa haka baba ɗan Shi'a. Ba inda ya faɗa haka. An yi wa Shehu Tijjani tambaya dangane da salatul fati. An yi wa Shehu Tijjani tambaya dangane da salatul fati. An yi masa tambaya. Babu assalamu a ciki saboda me? Tsaya ka ji amsar da zai bayi, ya ce haka ta zo daga Allah. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani baba. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani baba ɗan Shi'a na Ghana. Baba ɗan Shi'a na Ghana cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin juz'i na 1, baba ɗan Shi'a na Ghana. Aka tambayi Shehu Tijjani dangane da salatul fati babu assalamu. Tsaya ka ji baba abin da Shehu Tijjani ya ba da amsa. Yace wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ya ce na tambaye shi Shehu Tijjani an salatul fati lima ughliqa, dangane da salatul fati lima ughliqa, li'anna khaliyatun an salami li amrin awjabahu, saboda babu assalamu a ciki, saboda wani al'amari da ya wajabta shi. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa da faɗin sa. Tsaya ka ji baba abin da ya ce. Yace wa amma su'alukum an salatul fatihi lima ughliqa, ya ce amma kun ga tambayar ku dangane da salatul fatihi lima ughliq ila akhirih kenan. Yace fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati. Kaji ko? Kaji ko baba? Fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati. Yace haka ta zo daga Allah akan wannan kaifiyar. Oke, kai ma baba aqida Sayyidina Ali Allah ne kenan. Kai ma a wajenka Sayyidina Ali Allah ne ko? Shi yasa ai kace ai ita ai salatul fati salatin sa ce ko? To Shehu Tijjani ce fa inna waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati. Yace aka ta zo daga Allah akan wannan kaifiyar. Yace wa ma warada min al-ghaibi, abun kuma duk abin da ya zo daga Allah ya gangaro daga Allah, kamaluhu sabitun. Yace cikarsa tabbatacce ne, kharijun anil qawa'id al-ma'lumati, ya fita daga cikin dukkanin wani ka'ida sananniya in dai daga Allah ya zo. Kai Shehu Tijjani ya ce laisat min ta'alifi mu'allifin. Baba gashi a nan kai ƙarya ko Shehu Tijjani baba? Ya ce laisat min ta'alifi mu'allifin, ba ta daga wallafawa wani mawallafi. Ba ta daga wallafawa wani mawallafi baba gashi Shehu Tijjani yana gaya ma cikin Jawahirul Ma'ani. Yace laysat min ta'alifi mu'allifin, ba ta daga wallafa wani mawallafi, haka ta zo daga Allah. Kai ka oke, kai baba a wajenka Sayyidina Ali Allah ne ko? Dama ai ku ƴan Shi'a ku ne ku fara ce masa Allah ai. Oke, shine yanzu kake maimaita mana ko baba cewa salatinsa cewa to shine Allah ko? Kai ya ce wara'a haza anna kayfiyatin waradat anhu sallallahu alaihi wasallam fi salatil khaliyati min as-salami. Shi ma Shehu Tijjani ya ce akwai kaifiyoyi da suka zo daga manzon Allah. Kaga ta nan ma kai ma ka ƙaryata Shehu Tijjani, dan ka ƙaryata wannan duk kaifiyoyin.
A matsayinka na ɗan Shi'a da suka zo daga manzon Allah. To Shehu Tijjani ya tabbatar, ya ce wara'a haza anna kayfiyatin waradat anhu sallallahu alaihi wasallam fi salati al-khaliyati min as-salami. Yace akwai kaifiyoyi da suka zo daga manzon Allah wanda babu assalamu a ciki. Sai ya ce wa hiya kayfiyatun nabawiyatun, ya ce kaifiyoyi ne na annabta muta'abbadun biha, ana bauta ne da su, ghairu ma'qulil ma'ana ne, inji Shehu Tijjani. Falaltifata lima yaquluhu al-fuqaha wassalam, ya ce ba a waiwayawa zuwa ga abin da malaman fiqh suke faɗi. Kaga nan ma kai baba ɗan Shi'a na Ghana ka ƙaryata Shehu Tijjani a nan, dan Shehu Tijjani gashi ya ce akwai kaifiyoyi wanda suka zo daga manzon Allah babu assalamu, ya ce wa'annan kaifiyatun ne nabawiyatun muta'abbadun biha, ka ce ƙarya yake yi. Ni na rasa ma banda lalacewa 'yan ɗariƙa, wai yanzu 'yan Shi'a ne suke fitowa suke goyon bayan ku, banda lalacewa, wato su ma sun gane ba addinin ne a gaban ku ba. Kai a nan ma gashi sun ƙara maimaitawa dangane da salatul fati, nan kuskure ne. Wa khasiyatul fati lima ughliqa ne, kuskure ne nan. Amrun ilahi la madkhala fihi lil uquli. Al'amarin salatul fati al'amari ne na Allah, babu mashiga ga hankula ciki. To kaga a nan an tabbatar cewa ba sai da na Ali ne yi salatul fati ba. Baba baka da wannan wajen, baba dan Shi'a baka da wannan wajen inda Shehu Tijjani ya faɗi ya ce Sayyidina Ali ne ya salatul fati, ba ka da wannan wajen. In so kake baba ka gane inda aka yi wa Allah ƙarya ko, to je ka cikin Jawahirul Ma'ani, shine suka ce salatul fati Allah ne ya yi ta, shine suka ce Allah ne ya yi ta. In so kake ka gane inda aka yi wa Allah ƙarya. Ni wallahi abin akwai ban mamaki wallahi, a ce wai wanda wai zai kare wai yan ɗariƙa yanzu yana ƙarfafa wai ɗan Shi'a ne, wai ɗan Shi'a. Wato kamar addinin sun mayar da addinin sunna ɗin na ahli sunna kaɗai. To ai wannan ma mu gode wa Allah. Wato da ƴan ƙur'aniyu da ƴan Shi'a, wato sun gane addinin sunnan ma na ƴan izala ne. Shi yasa in suka fito sai su ringa yaƙar izala a sunan suna yaƙar sunnar ita karan kanta. Wato izala su ne suke da wannan sunnar. Kun san ɗariƙar ba su da ita, shi yasa ba kwa damuwa lokacin da kuke ƙarfafa su kuke yaƙar wannan sunnar, saboda kun san ba tasu bace, kuma kun san ba za su ji komai ba. Eh, kun san ba za su ji komai ba saboda ba nasu kuka taɓa ba, su nasu shine wannan bid'o'in nasu. Amma sunnar ita ce ta 'yan izala, har kun gane haka kuma. Wallahi sun gane. Saboda duk lokacin da wani zindiki ya zo, ko wani jahili ko wani ɓatacce ya zo yana atakin ɗin sunna, shi abin da ya ɗauka ahli sunna ke atakin. Har ya gane cewa waɗanda suka damu da sunnan nan fa 'yan izala ne, shi ɗauka ya kawai su yake atakin, haka ya ɗauka. Wallahi haka ya ɗauka, sai ya yabe su sai atakin ɗin sunna, saboda su ɗin ba ta sunna suke ba, ba sa jin wani damuwa. To baba ɗan Shi'a na Ghana, baba ɗan Shi'a na Ghana, da Allah ka zo ka ba mu amsa, nan Shehu Tijjani ne ya yi ƙarya ko kai? Da Allah ka zo ka ba mu amsa. Shi ya ce salatul fati gata, mala'ika ne ya zo da ita cikin takardar haske, kai kuma ka ce ai ta Sayyidina Ali ce. Nawa za mu ɗauka da Allah, zancen Shehu Tijjani ko naka baba ɗan Shi'a na Ghana? Kuma wallahi baba ɗan Shi'a, in dai za ka zauna yin wannan muƙabalar, ina baka goron gayyata baba ɗan Shi'a.
Wayannan abe baɗan da ka faɗi wannan surutun, kana ba wa 'yan ɗariƙa kariya, kana yaƙar sunna, ka zo mu zauna baba ɗan shi'a. Daman ni bana cin mutunci baba ɗan shi'a, amma wallahi baba ɗan shi'a sai na baka kashi. Ba inda aka ce na Sayyidina Ali ne, babu inda Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar. Baba ɗan shi'a, ka zo mu zauna muƙabala ni da kai, ka nuna mun wajen. Baba ɗan shi'a, daman ni bana zagin dattijo, wannan dattijo baba ɗan shi'a. Da Allah baba ɗan shi'a, ka karɓi wannan goron gayyatar da Allah, ka zo ka nuna mun wajen, ka ɗau hannuna ka ɗora mun inda Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta Sayyidina Ali ce. Baba ɗan shi'a, ina baka goron gayyata, na san ko ka ji ni za ka yi uwa baka ji ba. Shi yasa dai a gurguje ba haka ba ne. Ita salatul fati mala'ika ne zo da ita cikin takarda ta haske, kuma haka ta zo daga Allah. Ba wani a ce wai ta Sayyidina Ali ne, ba wannan maganar. Sai Sheikh Sharif Saleh ne da suka ga wannan batan ba zai karu ba, suka tabbata ba mai iya kara wannan batan da ke cikin Jawahirul Ma'ani. A maimakon su fito su fara cewa wannan ƙarya ne, sai suka ɗauke hankalin mutane cewa wai na Sayyidina Ali ne. To mun ji ina ne aka rubuta haka, ina ne aka ce na Sayyidina Ali ne? Su ne kawai suka ringa wannan 'yan dabarun da suka san wannan batan a ilimance ba zai karu ba. A ce mala'ika ya zo da ita cikin takarda ta haske, a ce ai Allah ne ya rubuta ta, a yi da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, a ce zancen Allah ne. Su Sharif Saleh da suka tabbata a ilimance wannan ƙaryar bu za ta karu ba, sai suka yi dabara suka ce wai ta Sayyidina Ali ce. To ina ne aka rubuta haka? Baba ɗan shi'a, sun ɗora ka a keken ɓera. Ina ne aka rubuta aka? Kai, akwai inda aka sarraha aka ce fa zancen Allah ce. Ga Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, gashi in ka duba a can shafi na 200 da wani abu, ku ɗan yi haƙuri da Allah na buɗo shafin, za ka ji yanda aka faɗi baba ɗan shi'a dangane da salatul fati ɗin, zancen Allah ce. Shi yasa baba ɗan shi'a wai har kana neman inda aka yi wa Allah ƙarya, wai ka wuce wai salatul fati, wai kake zuwa wai wani waje. Baba ɗan shi'a, gashi Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, gashi na Sheikh Abdul Wahid Nazifa As-Susi, gashi can juz'i na 2, can a mujalladi na ƙarshe, gashi na 4, shafi na 218. Tsaya ka ji baba ɗan shi'a. Sun maƙala radiyallahu anhu, sannan Shehu Tijjani ya ce: wala yahsulu hadha al-fadl al-madhkur illa bi idhnin minni mushafa'atan aw bi wasitatin. Yace wannan falalar baya samuwa wanda aka ambata sai da izini daga gurina ni Shehu Tijjani, kai tsaye baki da baki ko da wasita. Sai ce ma'a sharuɗi li'tiqadi, tare da sharaɗin ƙuduri, ai i'tiqadul musalli biha ala nabi sallama, ai ƙudurcewa wanda ke salati da salatul fati ga manzon Allah, annaha cewa ita ai alfarida sunanta kenan, wa hiya salatul fati lima ugulika, ita ce salatul fati, sai ka ƙudurce fi sa'ifatin minan nuril azali, cikin takadda ne na haske na tun fil azal, unzilat an saukar da ita ne maktubatan a rubuce. Baba ka ce wai Sayyidina Ali ne yayi ta. Unzilat an saukar da ita maktubatan a rubuce bi aqlami qudratin ilahiyatin, da alƙalamin ƙudurar Allah ma aka rubuta ta. Baba dan shi'a, walaysat min ta'alifi zaidin wala amrun, suka ce fa ba ta daga wallafawa Zaidu ko Amru. Wannan an baka ne ishara ne na cewa ba mutum ne yayi ta ba, ba Sayyidina Ali ne yayi ta ba. Kai tsaya ka ji inda aka samo ta baba dan shi'a, bal hiya min kalami subhanahu wa ta'ala, tana ma daga zancen Allah ne ma. Baba dan shi'a, tsaya ka ji sharaɗinta. Man lam ya'taqid annaha min kalamillah, duk wanda bai yi imani cewa zancen Allah bace salatul fati, la yusi'u lahu thawabul mazkuru fiha, to ladan da aka ambata cikin ta bai inganta gare shi ba. Baba dan shi'a, Kai ya ƙara cewa ƙala Shehu radiyallahu anhu, abinda na karanta dai cikin Jawahirul Ma'ani, wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama, yace manzo Allah ya bashi labari annaha lam takun min ta'lifil Bakari salatul Fatih lima ughliqa, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha thawabu jami'i salawati wa sir jami'i salawati, wa tala talabuhu muddatan, thumma ajaba Allah da'watahu fa atahu al malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sa'ifatin min an-nuri. Gashi baba. Baba suka ce mala'ika ne ya zo da ita. Baba ka zauna wai kake gaya mana, ko kunya baka ji baba? Wai ta Sayyidina Ali ce. Ina aka rubuta haka baba? Baba dan Shi'a, fito ka nuna. Ka karar da rayuwarka kana dattijo, kai ba karatu kai ba, ballantana a ce wannan ka zo ka zauna kawai faɗi banza faɗi wofi. Baba ɗan Shi'a, kai ƙarya ko Shehu Tijjani, zo ka gaya mana baba ɗan Shi'a. Kai tsaya ma ka ji, yace zai faɗi ma ka ji ƙararama. Yace kaga, yace wal fadlul mazkur, falalar da aka ambata fil yaqutatil farida, ita ce salatul fati, la yahsulu, baya samuwa li zakiriha, ga mai karanta ta, illa bi shartaini, sai dai da sharadi biyu. Al awwalu, sharadi na farko, al iznu, sai amma izini zaka samu lada. Kai yanzu kana cewa wai aje ai ta karanta ta a salatul Ibrahimiya babu izini ko. Wasani, sharaɗi na biyu na samun ladan, an yi ataqidu zakiru, shi wanda ke karanta ta sai yayi imani anna hadhihi salata, cewa wannan salatin min kalamin lahi, tana daga zancen Allah ne. To ga inda aka yi wa Allah ƙarya baba ɗan Shi'a, kal ahadisul qudsiya, kamar hadisul qudsi take. Gashi baba, walaysat min ta'alifi muallifin baba ɗan Shi'a, ba ta daga wallafawar wani mawallafi baba ɗan Shi'a. Walaysat min ta'alifi muallifin baba ɗan Shi'a. Kawai baba ɗan Shi'a ka tara jahilai kawai kana raina musu hankali baba ɗan Shi'a. Baba ɗan Shi'a, ina gayyata ka ka zo mu zauna ka nuna min inda ta zama ta Sayyidina Ali. Amma kaga su ɗan ɗariƙa babu ruwan su fa. Ya kai hari wa salatul Ibrahimiya, tunda dai ba salatul fati ya kai wa hari ba, ba ruwansu. Shi yasa wallahi nake cewa wayannan mutanen wallahi ba addini ne a gaban su ba wallahi. Zan kuma sa namba yanzu, baba ɗan Shi'a kai kira ko wani ya kira. Shi yasa wayannan mutanen ba addini ne a gaban su ba wallahi. Allah ba addini ne a gaban su ba. Ka iya cin mutuncin Allah da manzo Allah, amma in dai baka taɓa Shehu ba, baka taɓa nasu ba, ba ruwansu. Wato har su ma sun gano, ganowa suka yi, ganowa suka yi fa, wala ganowa suka yi. Shi yasa su yadda suka ɗauka 'yan Shi'a da kai duk wani ɓatacce abin da ya ɗauka in yana attacking ɗin sunna da 'yan izala yake. Allah abin da ya ɗauka kenan, in yana attacking ɗin sunna da 'yan izala yake, wato ya san su sunna ta dama, ya san su 'yan ɗariƙa shehunai ne suka da kawai sun damu da shehunai ne, wallahi haka ne. Shi yasa lokacin da yake kai wa sunna hari baya ta kai a gaban su ma. Ba na ga muku wannan zindikin ba, ɗan ƙur'ani ɗin nan wanda in ya ganni yake guduwa, wai da ni zai tattauna, na ce to sai ka yi min larabci na minti 5, zindiki ya kasa yi. Duk inda ya ganni gudu yake, yana tare da 'yan ɗariƙa kuma, saboda su ba wani yake taɓawa ba cikin shehunansu, a'a manzan Allah ke kai wa hari, su kuma ba manzan Allah ne a gabansu ba. Wallahi akwai ban takaici, kada ku ji na ɗan yi zafi, akwai ban takaici ne wallahi. Kaga jahili ya zauna yana ta surutu, ya tara kattai a gabansa. Ga nomba nan da Allah a kira, sa'in ɗan sa muku nombar, amma ba da nombar da aka saba kira ba. Gashi ku ɗan yaƙuri da Allah, tsa'in sa muku nombar gata. Ga nombar zan sa muku.
Amma na WhatsApp ba da number da aka saba kira za a yi kira ba. Wallahi har sun gane. Ga number da za a yi kira. Ga number nan da za a yi kira. Shi yasa wallahi lokacin da suke yaƙar sunna kawai 'yan izala suke hangowa. Su yanda suka ɗauka kuma abin da kuke zato haka ne. Yanda suka ɗauka kawai sunnan nan fata 'yan izala ce. Shi ɗan ɗariƙa ɗariƙarsa ce kawai a gabansa. In kana son zaman lafiya da shi kakka taɓa ta. Amma taɓa sunnar ba shi da wani matsala da kai. Allah sun gano. Mu kuma wannan sunnar da suke yaƙa shine addinin ai musulunci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu salam. Ana ina wuni, ina gajiya.
An wuni lafiya Malam Rabi, ya gida ya ibada?
Ya iyali.
Na'am.
Ana wannan mutumin shi dan shi'a ne?
Eh, haka aka ce wai dan shi'a ne.
Ka ma mutanen nan wallahi sun raina Allah, sun raina manzon Allah. Duk mutumin da aka ce ma ba ahlus sunna ba ne, to wallahi ba ruwan shi da wani zancen magana addinin musulunci. To ina ruwan dan shi'a da zuwa da kare salatul fati, har ka duba yadda yake cin mutuncin salatul ibrahimiya. Wai har da cewa wai kara ake musu. Wannan abu ne fa wanda suke ɓoyewa, yanzu suna ganin ma in sun faɗa ba wani abu ba ne, dan haka yanzu suke fitowa fili suke faɗa with boldness, that is suna faɗa yadda suka ga dama.
Wato kana ji kamar yanda na faɗi, wato sun ga 'yan ɗariƙar ba su damu da addinin ba. Ba musuluncin ne a gabansu ba, wa'annan ɗariƙar ne a gabansu. Shi yasa in suka zo sai su attacking ɗin addinin. Amma tunda sai su yabi nasu, to su kuma da yake wawaye ne su, in dai kana da matsala da su to ka taɓa shehu ne ko ka ɗan taɓa abin ɗariƙan nan, to yanzu nan zaka ga suna wannan. Amma ka taɓa Allah, ka taɓa manzo Allah, babu ruwansu su.
Ba ruwansu. Yanzu mutumin nan da a ce zuwa ya ce salatul fati ba ta inganta ba, da yanzu kaga duk sun cika duniya suna zagin shi.
Wallahi. A wallahi.
Amma kaga da ke
A wallahi za su yi masa gaskiya ne.
amma ke salatin ibrahimiya ya zaga, ya zagi manzon Allah, ya zagi alkur'ani, ya zagi kowa da kowa. Kaga sai suka yi shiru, tunda su ba abin da ya haɗa su da musulunci, su dai tijjaniya kawai. Ka mutanen nan.
Ai ga masu hankali suna gane su. Ai gwara ma su ringa irin wannan aiwala.
To wai yaushe mutane za su fahimci mutanen nan ne malam?
A wala ana fahimta, eh ana fahimta.
Wai mutumin na cewa yi fa wai salatul fati tana alkur'ani kuma tana sunna, amma salatul ibrahimiya wa'insu sahabbai ne wa'inda ma ba a san su ba suka kawo ta. To kara wai ake yi, wai kara ma ake yi kawai a ce eh to an ji. Duk wannan abu wai irin to an ji, ko wai dan shi'a, kuma dan shi'a gobe ka ce wai ko ne ahlul baiti ta ina?
Allah ya sa mu dace.
In kuma ma banda ma munafunci na dan shi'a, menene ina ruwan shi da salatul fati? Ni ban taba jin dan shi'a ya salatul fati ba.
A'a, ka san wani abu da ke faruwa?
Na'am.
Ai ya faɗa ne don ya shiga ɗariƙar, ai don su samu gurin zama a wajensu. Ai sun riga sun fahimci abin da ke damun 'yan ɗariƙa shine wannan ɗariƙar. To su kuma suna so su shige su.
Eh.
To shi yasa tsaya su zo su kambama nasu, su tabbatar da nasu, su rushe na sunna. Su abin da suka ɗauka idan suna attacking ɗin wa'annan hadisan na salatul ibrahimiyya, abin da su suka ɗauka da 'yan izala suke, ba wai da 'yan ɗariƙa ba.
Eh. Eh. Eh, izala. Eh. To ai kuma kaga malam wallahi ai sun yi daidai ai.
Saboda ɗan ɗariƙa ba ruwan shi da wani magana wai sunna babu ne kwata-kwata, shi Tijjani shi ne kaɗai.
A wannan shi ne.
Dan haka duk abu in za su fito su zagi sunna, su soki duk wani abu da yake hadisi, to da Ahlus sunna suke, dama da izala suke. To za mu gani akwai malaman da suka fito suka lokacin da shi wancan ya zagi salatu Ibrahimiyya, sun fito sun ce ba su yarda da shi ba. Za mu ga ko za su fito su yi ma wannan mutumin magana.
Yaya za su yi masa magana? Lalatuwa. Eh, ai da kamar Shehu Tijjani yawa, to shine za su fito. Allah ya sa mu dace.
Abu ya karara, kowa ya gani, karara ke gani kullun yanzu karara. Ba wani wannan.
Allah ya gane da mutane.
Amin, amin malam.
Amin, na gode. To zan tashi fa, ba zan jima ba, zan tashi saboda dab muke da magariba. Ko da yake akwai saura gaskiya. Muna da wajen awa 1 a gaba a nan a gane mu. Allah, wayannan mutanen Allah sun gane su. Shi yasa idan suna attacking din sunna, kawai su abin da suka ɗauka da ahli sunna suke, ba wai da 'yan ɗariƙa suke ba. Shi yasa in suka zo sai su yabi na 'yan ɗariƙa. To wannan ai baiwa ne ma Allah ya mana, ni'ima ce. Shi yasa muke ce muku mu ne ahli sunna, ku ba ahli sunna ba ne, kuna ki. To yanzu kaga yanzu hatta waɗanda suke maɓarnata, waɗanda ba sa cikin ku ba sa cikin mu, har suna ganewa, suna gane suwaye ahli sunna ɗin. Shi yasa idan suka tashi sai su attacking ɗin mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na barka dai.
A shiga bata wala.
Na an lafiya, ya gida?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To wala alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Gaskiya muna buƙatar wannan dan shi'a ya zo mana cikakken bayani. Gaskiya ya kamata ya shigo mana cikakken bayani.
Ai ba lallai ya wannan ba, ai yanzu muna nan da kai bira ma su nuna masu magani ba, ai haka suke.
Wallahi muna buƙatar shi ma ba a bashi wannan maganin shi ma ya sha.
Ai haka suke. Amma da na samu number sa, wallahi sai ne kiransa, wallahi sai na tutse shi, sai ya nuna min inda ai salatul fati ya zama na Sayyidina Ali.
Ai ni ma gaskiya abin ya ban mamaki wallahi da je karatu. Gaskiya a wani mutanen har tunanin sai aka haka.
Wato sun riga sun fahimci yan ɗariƙar ba addinin ne a gabansu ba, wannan ɗariƙar ce. To shi yasa in suka sai su ringa rusa addini suna yaban ɗariƙar su, kuma daɗi suke ji idan ana yi musu haka.
Gaskiya ne.
Allah ya tsare mu.
Amma amma.
Jazakumullahu.
To ba zan tsawaita magana ba, daidai ke bani da shadi ce dai bari na bugo ne fatan alkhairi.
Allah na gode, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
To kana magana da Aminu daga Kano.
Na'am, Malam Aminu, sanda zuwa Malam Aminu, jazakumullahu khairan.
Eh, na yi magana a WhatsApp kuma ina so ga ganin live ɗinku na TikTok. Na yi magana na ji baka ban amsa ba.
Eh, zan baka insha Allah, zan duba, jazakumullahu khairan.
To shi kenan, na gode.
Amin, na gode ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh. Sheikh, Allah kare ka.
Amin, amin, Allah kare mu duka.
Amin insha Allah Sheikh. Sheikh, ni na kan ƙaramin bayani ne ke son tambaya ba. In su haka.
Na'am.
Su yadda riƙa.
Na'am.
Yadda riƙa da yan yake faɗi su wannan yan kwamacalan nan. Yan shiya.
Eh.
Malam, me yasa ba su ba fitowa suka yi wasiya kamar yau na mutu, inda ayi mini sallah, ayi mini salatin fati ta mini salatin Ibrahimiyya ba? Ban taɓa ga da ya fito ya wannan bayani ba malam.
To.
Ina so cikin ku dai ya fito ya zo ya ce kamar yau na mutu, salatu Ibrahimiyya ka yi mini kan gawana, ina so a yi salatul fati kawai ne. Amma ban taɓa gani ba. Kuma kullum sun zo suna magana salatul Ibrahimiyya. Kuma ka mutu kana so a maka salatul Ibrahimiyya a ja binne ka. Me yasa ba ka fito ka ce kamar ni yau ban so na mutu a min salatul fati kawai? Ban taɓa gani ba malam. Me yasa ba ka fitowa su wannan zance malam?
Ai wayannan mutanen Allah da ya sa mu dace.
Kuma tunda ya ce wancan shine ainihin Sayyidina Ali.
Amin sha Allah.
Eh, haka eh.
Na Sayyidina Ali duba kariya abinda ba ka sani ba, kaga yau gashi magana kari kenan, duba yan shi yadda riƙa ba wanda ya fito ya ce kamar eh magana nan gaskiya da kariya ne, amma kaga da ahli sunnan gaskiya ya fito ya kare wannan bayani na yin nan.
To ai
Ahli sunnan gaskiya ya fito ya kare, amma kaga darika wallahi malam bai magana ba, darika da ya fito ya ce kamar a magana ka faɗi nan kariya ne, dan saboda wannan salatul fatih ne ya shige su suna kuma ban da shi ma ba komai.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ganar da
Amin ta Allah mala. Allah kare kamala.
amin, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Allah Alkanawi, barka da wannan lokaci.
Na'am, barka da an lafiya.
Lafiya kalau, ya ijtihadi.
Wallahi alhamdulillah.
Duk da ban dan saurari complete karatun naka ba, yana da yar wata tambaya akan title ɗin karatun naka. Naka ci kowane zindiki ma ya san yan ɗariƙa ba musulunci ne a gaban su ba, kamar haka na ka rubuta ba.
Ya haka ne ma.
To, dama ni tambayar da zan yi shine, ko in ce dan bayan da zan yi ne, daman zindiki ai zai ga kaman daman zindiki haka zai gani, ko kuma kamar duk kana nufin duk wanda yake ganin yan ɗariƙa ba musulunci bane a gabansu zindiki, ko me kake nufi, ko kuma kuskure kai wajen rubutun, kamar dai bai bada ma'ana ba.
A ya ba da ma'ana.
To kana nufin duk wanda yake ganin yan ɗariƙa ba musulunci bane a gabansu zindiki ne kenan?
Kana ji?
Tunda na saboda na san kai a manufarka, ko in ce a wannan ɗinka, yan ɗariƙa ba musulmai bane a wajenka. To kuma yana ji ka rubuta duk wani zindiki yanzu ya san yan ɗariƙa ba musulunci bane a gabansu. Ka cire zindiki a cikin yan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa daban, zindiki daban. To kaga ko da yake ban sani ba, ɗan mun ƙarin bayani da aka abin da kake nufi.
To ina ganin da haka kai tun hawowarka, da haka kai tun hawowarka ma da kila da zai fi gaskiya, ba sai ka yi bayanin nan ba.
Okay.
Wato abin da ke faruwa, kana ji?
Okay, afuwan to. Na'am, ina ji.
Ni ne wannan ai rubutun ko?
Kai kware.
To a wajena wanda yake wannan zindiƙin ba shi ne zindiki a wajen 'yan ɗariƙan ba.
Na'am.
Kuma kana ji, su a wajen 'yan ɗariƙa wannan ma musulmi ne kakke ma.
Wanda yake okay. Na'am.
Abin da ya sa ne wannan, kana ji, wannan rubutun akwai wani ɗan ƙur'aniyu da ya je gidan 'yan ɗariƙa a TikTok
Eh. Okay. Eh.
ya zagi manzan Allah, ya jingina ɓatanci ga manzan Allah a gidan 'yan ɗariƙa.
Na'am.
Amma ba su yi masa komai ba, har yanzu kuma suna tare da shi. Ka gani?
Eh, ma'ana kamar okay.
Tsaya, tsaya na gama. Ka gani, a wajena duk wanda ya ɓatanci ga manzan Allah zindiki ne. Shi kuma bai yadda da shi bai yadda da hadisi ba gaba ɗaya.
Na'am.
Shi wannan ɗan ƙur'ani ɗin.
Eh.
Na
Na'am, eh, bai yarda da hadisi ba.
Na ma danna a nan inda ya janyo wani hadisi cikin Bukhari,
Na'am.
cikin babu man tallaka wa hal yuwajihu ar-rajulu mar'atahu bit-talaqi, sai ya kawo wani hadisi da sura kamar wata ce wai wa iyazu billahi aka je za a yi lalata da ita, wai take cewa a ji tsoron Allah. A gidan yan ɗariƙa yayi. Na tabbata da Jawahirul Ma'ani ya ɗauko, ai ya ce gashi a nan Shehu Tijjani ya yi lalata ko ya nemi ya yi lalata.
Eh, misali ka yan ɗariƙa ya yi
Ba za su bar shi ai ya karanta wannan abun ba a wajen, ko za su bar shi?
kamar a wani, na'am, kamar misali ka
A'a, tambayar ka na yi, a yanzu in wani ya zo in ya sami 'yan ɗariƙa sun tattaru, sai ce zai karanta Jawahirul Ma'ani ya nuna inda aka ce Shehu Tijjani ya je yin lalata da wata, dala 'yan ɗariƙa za su ba shi dama?
eh eh na'am. Eh, wasu yan ɗariƙan za su masa, Wanda suke amsa sunan 'yan ɗariƙa ba za su masa gyara ba, amma 'yan ɗariƙa cikakku za su masa gyara.
Za su ba shi dama na ce ma.
Kamar ban fahimci, oke, za su ba shi dama ci gaba da magana kake nufi?
Eh, a'a, ya ma yi ai magana ba ma ya ci gaba ba, yayi wannan magana, za su ba shi dama.
Eh, da yake ka san 'yan ɗariƙa akwai masoya 'yan ɗariƙa wanda su suke cewa 'yan ɗariƙa ne, kuma 'yan ɗariƙa.
'Yan ɗariƙa na ce ma za su ba shi dama.
'Yan ɗariƙa ba su ba shi dama ba.
Eh, to kai ne ai ka san wannan.
Kuma akwai wasu 'yan ɗariƙa.
Za su ba shi dama ko ba su ba shi dama ba?
A kai ma ka san akwai 'yan ɗariƙa, akwai wa'anda suke cewa su
Ni duk ban tambaye ka wannan ba fa, kana ji? Ni duk ban tambaye ka ba. In dai ka zo ka sami 'yan ɗariƙa ka ce za ka buɗe cikin Jawahirul Ma'ani ka nuna inda Shehu Tijjani ya je yin lalata da wata mace, za a baka dama ko ba za a baka dama ba? Tambaya ne ma.
Ba a baka dama ka yi dinga ka yi kuskure ba, ko ma wanne iri ne, ba sai na Jawahirul Ma'ani ba, wannan ai kuskure ne da kage da abin nan.
Ok, san ba za a baka dama ba ko? Amma suka ba shi dama ya shiga cikin Bukhari ya jingina ɓatanci shi ga manzon Allah. To shine ta nan na ce ma, kana ji? Kamar yadda bu za su iya, kaga topic ɗin ya fito.
Na'am.
Ka faɗi da kanka ba su ba shi dama ya karanta Jawahirul Ma'ani ya jingina ɓatanci ga manzon Allah ba, amma za su ba shi dama ya karanta Bukhari ya jingina ɓatanci ga manzon Allah.
Amma malam
To kaga ta nan kenan ɗariƙan ne a gaban su ba wannan addinin ba.
to bar yi magana dan yi magana. A dan ban dama dan ya uyin dan yi magana.
Shine topic ɗin. To.
Kamar yadda kake bai kamata a bashi dama ba ya hau ya yi wasu maganganu akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai hau, duk da ban ga bidiyon ba, na tabbatar bai ce zai yi wannan abun ba, yasa aka bashi dama. Kamar yadda irin wannan ya faru a kwanakin baya wanda su akwai wani da ya fito da sunan shi ne, amma fito da sunan ɗariƙa yake yaɗa shi'ancin ɗariƙa, su Abul Fatai Sani shiga suka yi kace-kace da shi, suka nuna ɗan shi'a ne ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma dan nan dan uwa da gaskiya ka dai ji tsoron Allah.
Abun
Eh, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Kada mu sa wai ɗariƙa ko wannan a gaba.
wallahi wallahi.
Yanzu tsaya da Allah, yanzu ni da ka sanna a ɗan izala, in ka bani dama na in yi magana na addini, a zatanka addinin da kai ɗariƙa ka yadda da shi zan zo na yi bayani?
Na'am. Eh, na'am. To wannan addini ka yadda da shi wanda ba mu yadda da shi ba, duk addinin mu ɗaya ne, musulmi mu musulmai muke kallon duk wani ɗan iza.
Babu matsala, tsaya in ƙara canja ma, kakka tsaya, tsaya in canja ma sigar tambayar, kakka tsaya a nan. Shikenan, idan ka bani dama in zo in yi magana akan addini, da Allah fahimtar ka zan zo in yi magana akai ko fahimta ta ni?
Na'am. Eh. A idan kana da adalci, in an baka dama a wajen taron yan ɗariƙa, kai kuma a kai ɗan izala ne, za ka yi magana ne akan musulunci kawai, ba sai ka yi magana ta wani saɓanin fahimta ba.
Na ce ma akan ne fahimta ne, na ce ma akan fahimta ta. Fahimta ta zan yi magana ko fahimtar ku?
Shine ni ma magana. Za ka yi magana kawai akan musulunci, ba sai ka kawo fahimtar wannan.
Assalamu alaikum. Dan uwa, dan uwa, kana ji? Wayannan yan ɗariƙan ba za ka iya kare su ba. Dukkanin wanda ya ba wa ɗan ƙur'aniyu dama wai har ya zauna ya yi masa ayi wa'azi, ya san hadisan manzo Allah zai soka.
Wannan bidiyon da kake magana na yan ɗari na yan ƙur'ani sun je gidan yan ɗariƙa, ban san gidan wannan malami aka je ba, yan ɗariƙan.
To shikenan, kaga bai kamata ma ka ma zo ma ka sa baki ba sai an jima. Eh, bai ma kamata ma ka sa baki ba tunda kai baka sani ba. Bai ma kamata ma ka sa baki ba, ka ɓata mana lokaci. Wallahi idan cewa yayi kai, mu ma ƙaddara bai ce ma zai yi wannan bayanin ba, mu ma ƙaddara mu ɗauka haka. Wallahi ya zo ya jingina ɓatancin nan ga Shehu Tijjani, ba za su ƙara ɗauko shi ba a gidansu wallahi. Kai duk inda suka gan shi ma zagi ne zai raba su wallahi. Amma kaga da yake manzan Allah ya yi wa, har yau suna tare da shi, har yau ko yau in ka shiga TikTok zaka ga wannan zindikin a gidansu. Shine kuma ya zo ya caccaki salatul Ibrahimiya, ya ce duk wanda ya mutu yana yi ɗan wuta ne. Ya kuma yabi salatul fati saboda me? Tare suke da shi. Wallahi da salatul fati yayi wa haka, Yanda yawa salatul Ibrahimiyya da ce ai duk wanda ya mutu yana salatul fati dan wuta ne shi, wala ba za su ƙara ɗauko shi ba a gidansu. Duk inda suka gan shi zagi ne zai raba su wallahi. Amma da yake cewa yayi salatul Ibrahimiyya, su kuma wannan na manzan Allah ne da ahli sunna ba nasu ba, kaga ai sun ci gaba da yin ai mu'amala da shi, ai suna tare, ko yau ma suna tare, an jima kuma suna tare. To wannan shine ai muke faɗi, ba addinin ne fa a gaban su ba, su fa su wannan ɗariƙan ne a gaban su. Kowane zindiki kuma ya gane haka, shi yasa in ya zo zai soki na addinin, zai soki na sunnar, ba zai sokan musu nasu ba, sai dai ma ya yabi nasu, saboda ya san su inda suke jin daɗi shine a yabi nasu, a soki na kowa, har na manzan Allah ma a soka. Ya riga ya san da haka. Shine mu abin da muke tattaunawa. Kuma wannan a fili yake wallahi, duk mai hankali ya sani, kamar yadda kace ba za a ba shi dama ba, amma an ba shi dama ya soki manzan Allah ko ya jingina ɓatanci ga manzan Allah, shi an ba shi dama. Muƙaddara ma kai bai ce zai yi magana akan kaza ba, ko ba san akan abin da zai yi magana ba, sai ya zo ya yi wannan abin. Da Allah in suna kishin manzan Allah, suna kishin hadisan manzan Allah, ya kamata su ci gaba da bashi dama, ya kamata su ma ci gaba ma da mu'amala da shi. Ai alal aqal ma in za su ci gaba ma da ma mu'amala da shi, to su ce sai ya fito ya ce wannan abin da ya kuskure yayi. Alal aqal in ya fito ya barranta ya ce wannan da na kawo a sigar wata mata ce aka je za a yi lalata da ita, ta ce a tsoron Allah gaskiya a hadisan nan na duba Imamul Bukhari ta yanda ya fitar da unwanin babin, babu man tsallaka wa hal yuwajihu ar-rajulu mar'atahu bitalaqi, na fahimci wannan matan manzon Allah ce. Da kuma hadisi na farko cikin babin da aka ce ayyu azwajin nabi sallama ista'azat minhu, na fahimci matan manzon Allah ce. Da kuma hadisi na uku da aka ce tazawwaja rasulullah sallama asma'a bintan nu'man, ya ce na fahimci cewa gaskiya matan manzon Allah ce, ba kamar yadda na kawo wata ce aka je lalata da ita ba. Kuma mun gaya masa fa, muka buɗa, muka haska, muka sa akan screen gashi hatta a'udhu billahi minka da ta ce mata ne saboda yanda suke kishin mijinsu da kuma yanda suke kishi kada a yi musu kishiya da suke ganin za ta zo ta samu wani matsayi a wajen mijinsu ta fi su, to tsaya su yi mata kaidi irin na mace. Nana Aisha ko kuma Hafsa take gaya mata ai manzon Allah yu'jibuhu min almar'ati idza dakhalat alayhi an taqula a'udhu billahi minka. Manzon Allah yana so, yana ƙawatar da shi ummace ta shigo gurinsa ta ce a'udhu billahi minka. Kaga gadar zare aka yi mata, muka nuna masa cikin wani hadisin, ita kuma ta aikata, tana aikata, manzo Allah ya sake ta. Nan ya sa sahabbai su raka ta, ya kyautata mata, ya sake ta. Nan ya ce mata kin nemi tsari da abin da ake neman tsari da shi, ya ce to na sauwaƙe miki, ya sa aka raka ta, aka kyautata mata kuma. Amma sai ya kawo asigar wata ce, bai ce matan manzan Allah ba. To da a ce ma 'yan ɗariƙa musuluncin ne a gabansu, to da alal aƙal su ce sai ka fito ka ce ka yi kuskure da ka kawo akan wata mata ce, ka fito ka gaya duniya shine za mu yi mu'amala da kai. Wallahi da Shehu Tijjani ya jinginawa, na rantse da zatin Allah, da tuni yanzu in ka ga sun haɗu to zage-zagen juna suke wallahi. Amma yanzu in ka shiga gidansu haka suke da shi haka, saboda shi baya zagin Shehu amma yana zagin manzan Allah. Su kuma zagin manzan Allah ba ta shi suke ba, ta zagin Shehu suke. Ka gani a waje na zindiki ne, shi yasa ai na cewa to hatta zindiki ma ya gane ba musulunci ne a gaban su ba. Ya kuma fito shi dai wannan zindikin ya ce duk wanda ya mutu yana salatin Ibrahimiya wallahi wuta za shi. Yace salatul fati shine salatin annabi.
Kaga ya koda salatul fati, ya soki salatul ibrahimiya, har yanzu suna tare da shi kuma saboda su ba na manzan Allah suke wa ba, nasu suke wa. Ka iya sukan na manzan Allah ka kwana lafiya, su yi mu'amala da kai, babu kuɓata a tsakani. Na shehu ne dai in ka soka to yanzu nan za ku yi baran-baran da su. Shine muka ce hatta zindiƙai sun gano ba musuluncin ne a gaban ku ba. Shine abin topic din fa kenan fa. Ka duba wannan ɗan shi a shi ma da ya zo ya caccaki salatul ibrahimiyya, ya yabi salatul fati, amma haka kuke da shi. Wallahi da salatul fati ya taɓa wannan ɗan shi'ar dattijo ɗin nan da ka gani, da kaga sun masa ruddugu, saboda wannan shine nasu. Salatul ibrahimiyya na manzon Allah ba nasu ba ne. Taɓa shi, zage shi ma, ci mutuncin sa ma, ba komai a wajensu. Ta nan ne nace to hatta zindiƙai sun gano ba musulunci ne a gaban ku ba, kuma duk mai hankali ya san topic ɗin da tafiyar karatun ya fito tar. Sai dai kai in baka gane ba ka koma ka saurara, za ka gane abin da nake nufi. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su. Fatan mu kenan, Allah ya sa ku gane. Amma dai baba, ina goron gayyata baba, ka ce a fito a zauna, ka ce salatul fati ko baba, ka ce salatul fati salatin sayyidina Ali ne ko? To da Allah baba ka zo mu zauna ka nuna min cikin littattafan ɗariƙa inda aka ce ai na sayyidina Ali ne. Ba inda aka ce na sayyidina Ali ne. Su Sheikh Sharif Saleh ne da suka tabbatar wannan batan da aka rubuta mala'ika ya zo da ita cikin takarda aske, zancen Allah ne, an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. Da suka tabbatar wannan batan ba zai karu ba a ilimance, sai suka zo da wani dabara, sai su ce ai ta sayyidina Ali ce. Eh, saboda rainin hankali fa, wai ai ta sayyidina Ali ce. Sai su ce ma ai ka duba cikin Ibn Kasir, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sai su kasu ce wai Allahumma dahiyal madahuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitrati shari'a wa sai haka, sai su ce wai ita ce, saboda rainin hankali, saboda sun raina ku da kuke zaune a gaban su. Kuma sun ce fa salatul fati ta fi kowane salati ce wai saboda kalma haƙƙa ƙadarihi. To a cikin Allahumma dahiyal madawati babu haƙƙa ƙadarihi fa. Salatin da tafi kowanne saboda wannan kalmar, to a waccan ma babu haƙƙa ƙadarihi a cikin Allahumma dahiyal madawati din ma babu haƙƙa ƙadari. Kun ce kuma saboda haƙƙa ƙadarihi ne. To yaya abin da ya fi tsada ba a same shi a cikin asulu ba a same shi a farko? Sannan kuma in muka yadda haka, Shehu Tijjani za mu gazgata ko ku za mu gazgata? Shi za mu gazgata, shi ya nuna muku salatin, shi ya ɗora ku akan salatin, shi ya gaya muku falalar salatin, zancensa shi ne daidai, naku ƙarya ne. Shi ne kawai. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.